يا رب
صل على الذي لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وأعطيت الشفاعة.
الحمد لله. Bana kamar kowace shekara Ubangiji ya agaza wannan makaranta da ɗimbin masoya ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallama da suke ta ƙoƙarin isar da sauti na wannan karatu mai albarka a ciki da wajen Najeriya. Bana ma Allah ya hore waɗanda suke sake ɗaukan wannan ɗawainiya a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Kafa dai da take ta digin-digin wacce ake sawa karatun Ashfa, rediyon jihar Kano, wanda za a dinga sauraron karatun Ashfa bana kamar da aka saba insha Allah ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7. Rediyo Kano AM kenan. Sannan akwai Rediyo Kano FM, ita ma a kullum za a dinga sauraron karatun Ashfa da ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan akwai Radio Pyramid, ita ma a nan Kano FM, ita ma da ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 7 na yamma. Sannan akwai Radio Nasara FM, ita ma za a dinga sauraron Ashfa da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Sannan akwai Rediyo Arewa FM, ita ma za a dinga sauraron Ashfa ita kuma cikin dare da ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11. Sannan akwai Rediyon Dala FM, ita kuma za a dinga sauraron Ashfa da rana 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana a kullum insha Allah. A jihar Jigawa kuma nan ma kamar da aka saba akwai rediyon jihar Jigawa AM da kuma rediyon Andaza FM. Dukkaninsu za su dinga sawo karatun Ashfa da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Kuma bana insha Allah akwai komowar sa karatun Ashfa a NTA Jigawa. Da zarar an gama daidaitawa da su, zan sanar da ku lokacin da suka tsara na sawo karatun, saboda waɗanda suke iya kamawa su dinga kama insha Allah. Sannan akwai a jihar Katsina akwai Vision FM. Kowace Litinin da kowace Laraba za a dinga sauraron Ashfa a Vision FM Katsina ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma, wanda ina jin a yau ɗin nan za su fara. Kuma bayan Litinin da Laraba, ragowar ranaku na sati gaba ɗaya za a dinga sauraron Ashfa a Vision FM Katsina da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare. Sannan a jihar Kaduna akwai Nagarta AM, wacce kusan ana kama ta a faɗin Najeriya gaba ɗaya da ma wajen Najeriya. Ita kuma za a dinga sauraron Ashfa kullum, sun ma fara jiya da ƙarfe 10:30 na dare zuwa 11:30 na dare insha Allah. Sannan a jamhuriyar Nijar akwai Kowa FM, inda za a dinga sauraron karatun Ashfa na tsawon awa 2 a kowace rana. Amma jiya muka tsara da masoyan da suke ɗaukan wannan hidima, na ba su shawarar cewa in har za a dinga sawa Ashfa awa 2, to sai dai in za su dinga gaurayawa da ta shekarun da suka wuce. Da haka na ba da shawara kuma suka ga kyan haka, awa 1 ta Ashfa, awa 1 ta karatun Shama'ilin Rasuli kullum har Ramadan ya fita insha Allah. Sun ma fara su ina jin tun jiya ko shekaran jiya ma, ƙarfe 2 na rana zuwa 4 na yamma. Sannan a ƙasar Ghana akwai Bunƙasa FM, su ma awa 2 daga 7 na dare zuwa 9 na dare.
Su ma ɗin wannan tsarin za a yi musu insha Allah, awa ɗaya ta Ashfa, awa ɗaya ta karatun Shama'ilur Rasul. Allah ya saka wa waɗannan masoya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ninninka ladansu. Kuma daga waɗanda ban jeranto su ba a ranar da na jeranto masu ɗaukan nauyin karatuttukan, akwai Alhajin Baba, wanda shi ne ɗan majalisar birni na jiha, to shi ne shi kuma ya ɗauka a rediyon Nasara wanda na faɗa. To Allah ya saka masa da alkhairi da shi da ‘yan uwansa, sun fara tun jiya su ma. Kuma daga babban wanda bayan addu'ar da za mu yi a nan, na tabbatar za ku yadda da ni cewa a ci gaba da yi masa addu'a ma a duk inda kuke, babban bardan karatun Ashfar, Malam Nuhu Gudaji, wanda shekaru aru-aru, wajen shekara 40 kenan yana hidimar makarantar Ashifa a kafar yaɗa labarai ta jihar Kano. Tun Aminu Jeshi yana Ashfar, shi yake zuwa yake rikodin ɗinta, kuma har Allah ya komo da karatun hannuna tsawon waɗannan shekaru, wannan shiri yana hannunsa. To ba sai na ce komai ba, gudunmuwar da yake bayarwa a wannan hidima ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, abin ba zai lissaftu ba. Amma muna yi masa kyakkyawar addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaga likafa, Allah biya masa buƙatunsa duniya da lahira. To akwai Pyramid kuma har wayo FM Zamfara, ba Kano ba, mun faɗi ta Kano. Akwai Pyramid FM Zamfara, ita ma za a dinga sauraron karatun Ashfa a kullum da ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare. To Allah ya saka da alkhairi. To zuwa yanzu dai mun samu gidan rediyo 13, alhamdulillah. To Allah ya saka musu da alkhairi.
نعم، ووطيت الشفاعة.
Sannan daga waɗannan keɓance-keɓance da ma'aikin Allah yake faɗa, shi kaɗai Allah ya ba a cikin annabawa, Ubangiji bai ba wa wani annabi ko wani mursali ba ire-irensu. Ma'aikin Allah yana cewa an ba ni ceto mafi girma. Ceto kamar da na faɗa jiya na ce kashi-kashi ne, iri-iri ne. Akwai ceto na promotion, wanda 'yan aljannan insha Allah yamu yamu za a yi wa shi. Kana aljanna ta ɗaya a kai ka ta uku, ko a kai ka ta huɗu, ko ta bakwai ɗin. To wannan wani nau'i ne na ceto shi ma. Akwai ceto na VIP, waɗanda za a cece su ya zama in an je babu hisabi, babu bincike a kansu. Za a bi da su ta ƙofa alfarma kurum, ba wani bincike, ba wani lalibi, ba auna aiki, la hisaba alaihim. Allah sa muna da shi. Akwai kuma ceto na waɗanda sun cancanci shiga wuta, a je a yi wa Allah fadanci, a roƙe shi ya yafe musu, ya sa auna su aljanna. Akwai ceto na waɗanda sun ma shiga cikin wutar, wal iyazu billahi, Allah kiyashe mu, suna cikin wutar, su kuma a cece su, a tsamo su, a fito da su daga ciki. To akwai ire-iren ceton, amma ba zan faɗaɗa ba, tunda shi ceto a Ashfa fasali ne da shi mai zaman kansa, kuma duk sanda aka zo kan fasalin ana taɓawa daidai gwargwado. Da haka wannan ceto da Sayyidina Rasulullahi ke ambato a nan, wanda shi shi kaɗai ya barin inta da shi, shine ceto na al-maqamul Mahmud, wato ash-shafa'atul uzma, mafi girma daga cikin nau'o'in cetuttukan. To wannan na Sayyidina Rasulullahi ne shi shi kaɗai. Allah zai tara halitta daga na farko zuwa na ƙarshe, kowa yana ta kansa, kowa bala'i ya ishe shi, kowa musiba ta ishe shi, a rasa wanda zai iya fuskantar Ubangiji ma a ranar da neman sassauci, da neman rangwami, da neman afuwa. Bayan Ubangiji ya yi burus da bayi, ba a ma waiwai kowa ba, bala'i ya yi bala'i, musiba ta yi musiba. A ƙarshe manya-manyan zaɓaɓɓun bayan Allah za su haɗa tawaga ta neman ceto, su dinga ɗawafi daga wannan annabi zuwa wannan annabi, tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Ibrahimu, Annabi Isa, Annabi Musa, A ƙarshe dai su za su haska su ba da lago su ce a je wajen shugaban halitta. Bayan an je kowane annabi ya yi uzuri ya kauce, a ƙarshe wannan tawaga ta neman ceto za ta ɗunguma gaban Sayyidina Rasulullahi. Ana zuwa Sayyidina Rasulullahi zai ce ai ni ne mai ceton, ana laha, ana laha, ana laha, ni ne da ceton dama, ni ne da ceton, ni ne da ceton. Ya wuce gaba irin yadda Allah ya faɗa, a sai an yaba a saka rabbuka makaman mahmuda. Allah zai tsaye da shi a wannan matsayi abin yabawa wanda halittu daga na farko zuwa na ƙarshe duk sai sun yaba masa a wannan rana. Da haka yake Muhammadu, da haka yake Mahmudu. Ranar kuma gaba ɗaya Allah ya keɓance ta ba don a yabi Allah ba, don a yabi manzan Allah. Alƙiyama ba za a yi ta don a yabi Allah ba, a don a yabi manzan Allah za a yi ta. Haka Alƙur'ani ya faɗa. A sai an yaba a saka rabbuka makaman mahmuda. Makaman mahmuda, hamdin gawa za a fuskantar da shi?
Ma'aikin Allah.
Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda zai yi wa halitta a ranar abin da kowa ya gaza, ya gajiya gabaran yinsa. Shi zai ceto mu, shi zai tsamo mu, shi zai mana gata. Ubangiji ya tajalli na fushi, shi zai sauke Ubangiji daga wannan ƙoƙo fushin da Ubangiji ya shiga. Amin. Ya zo ya bulbule bayi da rahmar Allah tabaraka ta'ala, kamar da Allah dama ya buga masa wannan tambari, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan matsayinsa ne shi shi kadai, ba wanda zai tarayya da shi a cikin ash-shafa'atul uzma. Allah sa muna cikin masu rabota da wannan ceto na shugaban halitta.
Wa fi riwayatin badala hadhihi al-kalimati,
Ya zo cikin wata riwayar maimakon wannan kalma ta cewa wato utitu shafa'ata,
wa qila li sal tu'ta,
Ubangiji zai ce da ni, ya Muhammadu, roƙanni abin da duk zaka roƙa in baka.
Wa fi riwayatin ukhra,
Ya zo cikin wata riwayar,
wa urida alayya ummati,
Ubangiji ya bijiran min ni ne kaɗai a cikin annabawan Allah. Ubangiji ya yi min nunin al'ummata tun daga farkonsu har ƙarshensu.
Falam yakhfa alayya at-tabi'u min al-matbu'i,
Al'ummata da jagora da wanda ake jagorantar gaba ɗayansu na san su, duk Allah ya nuna mun su, da masu kirkin da marasa kirkin duk an nuna mun su, abin da za su yi da na kirkin da na rashin kirkin duk an nuna mun shi. To ba wanda Allah ya wannan cikin annabawa, in ji shugaba sallallahu alaihi sallama, sai shi.
Wa fi riwayatin,
Akwai ma wasu hadisan da suka zo da ce a ba ma nuni aka yi masa na al'umarsa ba kawai, a an masa nuni ma na halitta gaba ɗayanta, an masa nuni na kaunu gaba ɗaya tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta, an nuna wa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Shine a nan Shehu Khafaji ya kawo abin da al-Imam Zainuddin al-Iraqi yake faɗa a cikin Sharhul Muhaddab, yana cewa annahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama uridat alaihi al-khala'iqu min ladun adama ila qiyamis sa'ati. Ce amma bijirwa manzon Allah ba al'ummarsa kawai ba, a halittu tun da kan Annabi Adamu har zuwa tashin alkiyama an yi wa manzon Allah nunin halitta baki ɗaya. Fa'arafahum kullahum, da ka sai na Rasulullahi gaba ɗayan kaunu ya san kowa, kama ullima Adamul asma'a, irin yanda aka sanar da Annabi Adamu sunayen ababen halitta. To shi sai na Rasulullahi ba sunaye aka sanar da shi ba, a'a, shi haƙa'iƙu na komai Allah ya sanar da shi. An nuna masa kowane abu, ya san shi bisa haƙiƙarsa, ya kuma san sunansa. Haka a lokacin da Annabi Adamu sunaye aka sanar da shi, shi sayyidina Rasulullahi haqa'iqul khala'iqi Allah ya sanar da shi. Wa allama Adama lasma'a kullaha, shi ko sayyidina Rasulullahi ullima al-haqa'iqa kullaha sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Kuma wannan zai dada mai da mu zuwa ga wani hadisi wanda ya fito da wannan ƙarara, hadisin ikhtisamul mala'il a'la. Wani hadisi wanda na sha jawo muku shi, ba sai na maimaita muku shi ba. Hadisi da sayyidina Rasulullahi ya ru'ya da mahaliccinsa, Tabaraka ta'ala, wanda a ciki sayyidina Rasulullahi bayan irin tajalli da ya samu daga Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa fa'alimtu ma fi samawati wal ardi. A wata riwayar kuma sayyidina Rasulullahi yake cewa hatta tajallali ma fi samawati wa ma fil ardi, sannan ya jawo ayar wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi har zuwa ƙarshe. A wata riwayar kuma sayyidina Rasulullahi yake cewa fatajallali kullu shay'in wa araftuhu. Tun daga wannan tajalli da ya samu na Ubangiji, ce sai ya ji Allah ya sanar da shi komai, Allah ya nuna masa komai, Allah ya ganar da shi komai, tun da kan sammai har zuwa kan ƙasai.
وفي رواية
Ya zo cikin wata riwayar,
بعثت إلى الأحمر والأسود.
Ubangiji ya aiko ni zuwa gaba ɗayan jinsin bil adama, jajayensu da baƙaƙensu.
قيل
Aka ce ma'anar wato ahmaru da aswadu,
السود العرب.
aka ce wai sudu da ake nufi baƙaƙe wai Larabawa.
أوكي جا.
Kaji wani garibin tafsiri kuma, wai Larabawa kuma su ne baƙaƙen.
أوكي جا.
To mu kuma baƙaƙen mu kuma muna ina kenan?
Lallai fa. لأن الغالب على ألوانهم الأدمة.
Wai saboda jaje-jaje shine wato launi mai galibin launin Larabawa.
فهم من السود.
Da aka wai su Larabawa daga jinsin baƙaƙe ne. Wai?
والحمر على العجم.
To kaji kuma jajayen wato bai bayi wanda ba Larabawa ba, kamar mutanen Iran, kamar Turawa, su ne humru.
أوكي. To fa. Na'am. To.
Dan na san dai ba wanda zai ce mu ma muna cikin humru.
Wane mutum.
Larabawa kan suka zama sudu, to yaya 'yan Afirka za su zama cikin humru?
Daɗin.
Mu kuma za mu zama sudu sudi kenan?
Allah ya wata mala. Na'am. Wakila
Amma dai wannan dai wato in malamai dai suka sa kansu sai sun yi shawagi a cikin lamari, abin da ma bai kamata a ce wani malami har ya yi wata magana da za a kai ta ba, sai ka ji dai kurin suna nishaɗin suna yanda suka so. Amma wani abu wadihi an ce da baƙaƙe da jajaye, ai baƙaƙe dai mu kenan 'yan Afirka.
Iyakar ta kenan.
Aka ce jajaye kuma duk wannan jinsin daga Larabawan zuwa Farisawan zuwa Rumawan zuwa duk sauran farare, shikenan su ne jajayen. Me na wani rumtsi a cikin wannan har za a kai a kawo akan fassara?
Na'am.
Amin.
Wakila albidu wasudu min al-umami.
An ce kuma abin da ake nufi farare da kuma baƙaƙe na daga al'ummatai. To wannan dai shi ya fi kusa.
Na'am. Wakila al-humru al-insu.
Wasu kuma suka ce a'a, wai jajaye mutane ake nufi.
Wasudul jinnu.
Baƙaƙe kuma aljanu kenan.
Ne mutum.
Kaji ko?
Na'am.
Ai malami in ya sa kansa abu sai dai ka ji shi kurum.
Wane mutum. Wa fil hadisi al-akhari.
Amma aljanu ya za a yi su zama daga cikin sudu? Ai sun ma fi ɗan adam cancanta su zama humru. Su ba min marijin min ne aka halicce su ba? Wuta baƙa ce?
Ne mutum. Ja ce.
Ba ja ce ba wuta?
Ja ce.
To ya za a yi waɗanda aka halitta daga wuta su zama baƙaƙe? Kuma a ɗauko wasu waɗanda aka halitta daga taɓo. Taɓo ja ne ko baƙi?
Baƙi ne.
To ɗan adam ba daga taɓo aka halicce shi ba? To shi mai taɓo an ce masa ja, shi kuma mai wuta an ce masa baƙi.
Wa fil hadisi al-akhari.
A wani hadisin kuma,
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Ga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda gare shi.
Nusirtu birru'bi.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangiji ya taimake ni da jefa razani cikin zukatan abokan gabana.
Wa utitu jawami'a
alkalimi. Wannan har yau wannan khususiyar ta sayyidina Rasulullahi haka take. Waccan da yake cewa ilal aswadi wal ahmari yana nufin dai wato ilal nasi kafatan, shine abin da ma'aikin Allah ke nufi. Dukkan jinsin bil adama Ubangiji ya aiko sayyidina Rasulullahi ya zuwa gare mu. Jajaye ne, baƙaƙe ne, farare ne, in ma da koraye ko shuɗaye duk an aiko shi zuwa gare su. Kowane irin launi ne na ɗan adam to sayyidina Rasulullahi an aiko shi zuwa gare mu baki ɗaya.
Baina ana na'im.
Wannan kuma na nusirtu bir ru'bi haka yake har yau ɗin nan. Har yau in musulmi suka tsaya suka tabbata akan koyarwa Allah da koyarwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, wannan baiwar da Allah ya ga sayyidina Rasulullahi tana nan cikin al'ummarsa. In dai kaga an yi galaba da musulmi to ka sa alamar tambaya, ba a daidai suke tafi ba, da sake da gyara.
Na'am.
Amma musulmi su haɗu waje guda kuma su hau kan turba, su hau kan layi, Allah baya sallada waninsu a kansu.
Na'am.
Yana da hususiyar wannan al'umma.
Na'am.
Duk yayin da ku kaga an sallada wasu a kanmu, to ka tambayi abin da muke tafi a kansa. Akwai wani abu wanda ake tafi a kansa ba daidai ba. Da haka shine za mu ga halin da muke ciki a yau. Wannan hali da al'ummar musulmi take ciki, an ciya tsakanin al'ummatai, ta zama mafi raunin al'ummatai, ta zama mafi rashin galihu a cikin al'ummatai. Ba da abin da za mu ce illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna ilaihi raji'un.
Khairu ummatin ta mayar da kanta baya, tana nema ta zama sharru ummatin.
Na'am. Ya Allah. Subhanallah.
In dai ka buɗo musulmi da kashe-kashe sai kashe-kashe, daga yaƙe-yaƙe sai yaƙe-yaƙe, daga rigingimu sai rigingimu, daga husuma sai jidali.
Ya Allah.
Iyakar musulmi kenan daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, illa man rahima rabbuka, illa man rahima. Mu ba ga rayuwar duniyar ba, mu ba ga tattalin lahirar ba.
Subhanallah.
Da haka sai ka ga ta wani ɓangaren ma in ka kalli kafiran har sai ka gwammace ma halin da suke ciki. Alaƙalli su suna kyautata duniyar tasu. Amma musulmi in ka kalle mu sai ka ga mu ba mu kyautata duniyar ba, ba mu kuma kyautata lahirar ba. To gara kafiran ma da su in ba su talan duniyar ita suna kyautata ta. Allah ka yayi mana.
Amin. Wa baina ana na'imun.
Wa utitu jawami alkalimi, an bani matattaran kalmomi.
Na'am.
Kalma guda ɗaya in sayyidina Rasulullahi yayi sai ka ƙare rayuwarka kana sharhinta baka ƙare ba. Wannan shine jawami'ul kalimi. Yanzu ka ɗau hadisi guda ɗaya kullum nakan yawan baku misali da shi. In ka ɗau wannan hadisin khairul umuril wasat, shi kaɗai in ka ɗauke shi ya ishe ka ka rayu lafiya, ka wanye da duniya lafiya, ka gamu da Allah lafiya.
Na'am.
Wannan kalma ta sayyidina Rasulullahi ƙwaya ɗaya ita kaɗai in ka hau kanta to ka tsallake duk wani tasku na duniya da lahira. Khairul umuril wasat. In ka hau kan wannan wasatun to ka gama hawa kan alkhairi a duniya da kuma lahira. Kuma kaga wannan shine ma babban bajo da Allah ya wannan al'umma tamu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida.
Khairul umuril wasat.
Mafi alkhairin al'amura a kowane al'amari tsaka-tsaki. Kar ka taƙaita, kar kuma ka faifaye. A komai ka zama tsaka-tsaki.
Na'am.
Kar ka zama mai wuce gona da iri, kar ka zama kuma wanda ya gaza abin da ya kamata ya kai gare shi.
Na'am.
Ka zama tsaka-tsaki. Shi ne yake faɗa har ababin ƙauna yake cewa in za mu yi soyayya mu yi ta tsaka-tsaki. Wanda duk za ka so ɗin ka faifaye a cikin son nasa da ƙaunar tasa, ba mamaki wata rana ka wayi gari ya zama gawurtaccen maƙiyi gare ka, ka kuma ka je ka zaƙi ka faifaye a kan ƙaunarsa. Don haka duk wanda za ka so in dai ba Allah ba manzan Allah ba, to so shi tsaka-tsaki, amma kakka faifaye. Haka in za ka yi gaba yana faɗa na kar ka faifaye, ita ma ka yi ta tsaka-tsaki. Saboda da duk za ka faifaye cikin gaba da shi ɗin, sai kuma ka zo ba zato babu tsammani wata rana kuma sai ka same shi kuma ba ka da irinsa. Muƙallibul qulubi kuma sai ya mayar da shi shine masoyinka wanda baka da kamarsa. To in ka faifaye a baya sai ka tsinci kanka cikin kunya, sai kai ta jin kunya. Amma in dama sama sama aka yi, ba a faifaye ba, ba a zaƙe ba, to shikenan dama halayya ce ta ɗan adam. Amma duk abin da aka zaƙe a cikinsa, aka faifaye a cikinsa, to ba a fiye gamuwa da alkhairi.
Wa baina ana na'imun ji'a bi mafatih khaza'in al-ardi.
Makin Allah ya ce wata rana daga irin keɓance-keɓancen da Allah ya ba ni ne kaɗai, ba a ba wani annabi ba, a ba wani mursali ba. Wata rana ina mai rumtsawa sai gashi an kawo min mabuɗan taskokin duniya gaba ɗaya.
فوضعت في يدي.
Aka danƙa su a hannuna.
وفي رواية أنه
Wato ru'uya kenan sayyidina Rasulullahi, wanda kuma dama ya gaya mana cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Da haka wannan ba shi da wani bambanci da ya zama a ru'uya ne aka ɗauko mabuɗan taskokin arzikin duniyar aka danƙa masa, da ya zama a'a ya ƙazatan aka kawo mabuɗan aka danƙa masa, babu wani bambanci. Abin da aka nuna masa a mafarki daidai yake da abin da aka nuna masa a ƙarara a farki. Kuma dama shi mun san ba bacci yake ba, rumtsawa yake.
Gaskiya ne.
Amma maza Allah baya bacci.
Na'am.
Inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Idanuwa na ne suka rumtsa amma zuciyata ba ta bacci. Da faɗinsa maɗaukaki sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mu'jiza ce kan mu'jiza.
Na'am.
Karama ce kan karama.
Na'am.
Labari ne na gaibu.
Na'am.
Sai na Rasulullahi na faɗa yana cewa an danƙa masa mabuɗan taskokin arzikin duniya. Malamai da suka gabata sun fahimci wannan hususiya ta sayyidina Rasulullahi gwargwadon irin abin da Allah ya nuna musu na zamaninsu, na irin buɗe-buɗe da baye-baye wanda Allah ya wa ummatu Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma yau gashi Allah ya kawo mu, sai nake ganin kamar ma su ashe a magabatan ba a nuna musu komai ba. Mu ne yanzu muka zo lokacin wato bayyanar wannan hususiyar da Allah ya sayyidina Rasulullahi. Irin yanda Allah ya ɓarke arziki a bayan ƙasa a wannan al'umma ta ummatu Muhammadin, in ka auna kai ribas ka koma al'ummatan da suka gabace mu, sai ka ga ashe talakawa ne fatik, ba su da ƙarfan fana ta arziki in aka gwada akan arzikin da Allah ya ba ummatu Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka ce tunda Allah yake yin halitta Allah bai taɓa ɓullar da arziki ba sai a cikin ummatu Muhammadin. Saboda irin yadda za ka ga Allah ya ɓuɓɓugo da arziki ta sama ta ƙasa ummatu Muhammadin nan, wato mabuɗan taskokin arzikin wannan ardu shi ma kamar ardu ne da muka yi ajiya, wato duniya ake nufi ba turɓaya ba. Da haka mu ummatu Muhammadin arzikinmu ba a cikin wato ƙarƙashin ƙasa kurin yake ba, a daga sama ma arziki yana sama. Dama Allah yana cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna.
Wa ma tu'adun. Allah ya gabata mana.
To ba inda Allah yake zazzage arzikin, ba wata al'umma da Allah ya zazzago mata da arziki daga sama ya bubbugo mata da shi daga ƙasa kamar mu ummatu Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kaga ko arzikin hasken ranar nan yanzu da aka so mu kwance wa ɗan adam sirrinsa, wannan wani arziki ne sabo wanda tun da duniya take ba taɓa morarsa ba.
To Na'am.
Yanzu babu fetur, babu gas, babu wani makamashi, ɗan gilas ne kurin da za a yi masa wani ɗan tsatsibe-tsatsibe, in aka kara shi kalli hasken rana duk abin da ake nema na energy sai a samu daga gare shi.
Subhanallah.
Sai a sarrafa masana'anta, a haskaka gidaje, a motsa gidajen rediyo, kafafen yaɗa labarai, duk wannan alatin na zamani sai a cafko kurin daga hasken rana.
Subhanallah.
Wace al'umma Allah ya yi wannan?
Ummatu Muhammad.
Sai a zo sai a girke filfilwa manya-manya.
Na'am.
Ita kuma iska, ƙarfin iska sai ya dinga murzata, yana juya ta, yana juya ta, ita ma sai ta bayar da makamashi. Shi ma wannan arziki ne mai zaman kansa. To bare ka komo kuma wanda yake mankas a ƙarƙashin ƙasa ɗin.
Subhanallah.
Yanzu tun da aka Allah ya duniya, wace al'umma ce ta taɓa morar fetur?
Babu.
Sai ummatu Muhammadin.
Gaskiya ne.
Wace al'umma ce ta taɓa morar gas? Sai ummatu Muhammadin. In ka ce fetur ɗin nan kuma ba abu guda kake magana ba, kana magana wajen gwamman abubuwa, kana magana wajen abu 50, sinadarai 50 da ake tacewa ake fitarwa, ko wajen 100.
La ilaha illallah.
Har man shafawa za a fitar daga ciki, za a fitar da roba, Za a fitar da kananzir, za a fitar da fetur, za a fitar da gas, da na ruwa da na iska, za a fitar da injin oil, za a fitar da sauran sinadarai na nau'o'in mayuka iri-iri. Ai ga su kwalta nan, ai kananzir ne man jirgi ba wani abu.
Na'am.
Kananzir ne ai. Ba kai science ba ne? To ka gani, to yanzu an ma wuce zancen fetur, yanzu sai ka komo aluminium, uranium, platinum. Kusan yanzu platinum ma shine ma'adani mafi tsada a duniya. Ya fi zinare, wane azurfa?
Tab.
Ya fi su nesa ba kusa ba, ba gami.
Shi wannan wani ma'adani ne?
Wace al'umma duk Allah ya taɓa ɓarke wannan?
Alhamdulillah.
Sai mu ummatu Muhammadin. Sadaka Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Ya ce an danƙa mun mabuɗan arzikin, wato taskokin arzikin duniya. Gashi mu ne masu gani. To kuma watakila in duniyar ma Allah ya sake jinkirta mata, shekarun sun sake miƙa, kuma waɗanda za su zo a gabanmu kuma su kuma sai sun rena abin da mu kuma muka gani a yanzu.
La ilaha illallah. Jalla jalaluhu.
Tunda kullum Ubangiji daɗa buɗe basira ta ɗan adam yake, daɗa buɗe ƙwaƙwalwar ta ɗan adam yake, daɗa kimshe ake wa ɗan adam ɗin. Kullum gano abubuwan ake. Yanzu ba ka gani shara ma ta zama arziki?
Haka fa.
Ita kanta shara wannan ta zama arziki yanzu.
Wai.
Kamfanoni ne yanzu siyan shara da an buɗe su a garin nan shikenan, duk inda kuke da bola kun samu jari ƙarƙarfa. Sai ku je yadda ake zuwa a kai kamfanin rodi a kai masa matattun ƙarafa. Yanzu ita ma shara da an buɗe a garin nan sai ku je ku yi ta kai shara. Wataƙila masu za su zo suna su biya ku su kwasa. To gashi nan, da haka yanzu hatta turoso
Na'am.
na dabbobin nan wani arziki ne. Wani tasirifi za a sarrafa a sarrafa sai ya fitar da wani gas, wanda wannan gas ɗin sai zama kamashi.
To.
Abin da za a yi da fetur ko da iskar gas, daga wannan gas ɗin da turoso zai fitar shi ma sai a dinga yi da shi. Ɗajin ko misan suke kiran wannan gas ɗin.
To.
Misan.
To.
Misan.
To.
Irin wanda ake samu daga turoso.
Na'am.
Abinda hankalinka da wanda zai kawo da wanda hankalinka ba zai kawo ba duk yanzu ya zama arziki. To kaga utitu mafati khaza'inil ard. Amin. Kololuwa kuma babbar taskar da aka buɗe ummatu Muhammadin din ƙwaƙwalwa.
Na'am. Wane mutum?
Ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ilimi. In ka duba duk al'ummatan da suka gabace mu, idan ka kara da mu sai ga ba abin da Allah ya sanar da su.
Ya.
Kuma wannan abin a duk fage guda biyun yake, da fagen duniya da fagen lahira. Ilimin da aka ba ummatu Muhammadin na duniya, sauran al'ummatai duk in ka kalle sai ka ga jahilai ne fitik, ba san komai na duniya ba. Haka in ka koma babun ma'arifa ta Ubangiji tabaraka ta'ala, irin abin da baiwar da Allah ya zazzaga a cikin al'umma nan ya barke ta a cikin ummatu Muhammadin, sai ga a baya ba a yi arifai ba.
La ilaha illallah.
Al'ummatan da suka wuce.
La ilaha illallah.
In banda annaba da manzanni.
Wane mutum? Wane mutum?
To alhamdulillah, sadaka Rasulullah
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan duk keɓanta ce da Allah yawa shugabanmu sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma al'ummarsa muke cin arzikinsa. Aka yi duk wannan warigiza da ɗan adam yake yi a bayan ƙasa, yana ta shan wannan ni'imomi, yana mora wannan daɗi, duk albarkacin wa yake ci, duk arzikin wa yake ci, arzikin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu shiga mota, mu hau babur, mu hau keke, mu hau jirgin sama, mu hau jirgin ƙasa, mu hau jirgin ruwa, mu hau jirgin ƙarƙashin ƙasa, gashi nan mu hau kumbo ma. Yanzu har ɗan adam ya so ma yawo daga duniya zuwa duniya. Mu tashi daga duniyar mu tafi kan wata. To duk arzikin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin annahu
Ya zo cikin wata riwayar ga Abu Hurairata yake ba da labari ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
wa khutima Na'am, wa khutima bi annabiyuna.
Shugaba yana cewa daga abin da Allah yake ɓance ni da shi ni kaɗai, ba wanda Allah ba a cikin sauran annaba da manzanni, Ubangiji ya cika sa annabawa da ni, ni ne cika makon annabawa.
A bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi.
وعن عقبة بن عامر أنه قال.
Arwaito ga sayyidina Uqbatu dan Amiru, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني فرط لكم.
Ma'aikin Allah yana cewa,
نعم، إني فرط لكم.
Yana cewa ni mai kamun masauki ne gare ku, ni ne mai kama muku masauki a aljanna. Haka zan yi gaba, za ku biyo bayana, zan je zan gama muku komai, zan shirya muku komai, zan tsara muku komai. Daga ana tashin alkiyama sai dai ku shiga cikin tekun rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi kuma wannan farkon hadisin ma wato a ƙarshen rayuwar shugaba ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wata rana sai makin Allah ya tafi Uhudu.
نعم.
Da ya je sai na Rasulullahi ya ziyarci shahidan Uhudu. Daga abin da ya yi sai na Rasulullahi sai ya tsaya a kansu, sai ya sake musu sallar jana'iza.
لا إله إلا الله.
Bayan fa an binne su da shekara 8.
Wai.
Amma sai sayyidina Rasulullahi ya je yana ziyara da su, yana ban kwana da su, ya yi musu wata sabuwar sallar jana'izar bayan shekara 8. Shine bayan ya gama wannan sallatar tasu kuma sai ya tafi masallacinsa na cikin Madina, ya hau kan mimbari.
نعم.
To shine akan mimbari sayyidina Rasulullahi yake musu wannan huɗuba wacce masu hankalinsu tun daga nan suka fara hangen cewa wannan huɗubar ga alama huɗubar ban kwana ce manzon Allah yake yi.
نعم.
Shine yake faɗa gare su yana cewa ni ne mai kama muku masauki.
نعم.
Wato yana cewa zan gabace ku kenan.
نعم.
Wato lokacin kira na ya gabato.
نعم.
Zan amsa kira, amma kar ku damu, kar hankalinku ya tashi. Zan je in shirya muku komai, zan tsara muku komai.
نعم. وأنا شهيد عليكم.
A wani lafazin yana cewa wa mu'idukumul haudu.
To.
Yana cewa magamata da ni da ku in an kira ni na bar wannan fili, to magamar da za mu sake haɗuwa da ku ta farko yana cewa shi ne tafkina.
نعم. وأنا شهيد عليكم.
Ƙara roƙa musu rahama. Ai rahamar Ubangiji ba a ƙoshi da gare ta. Su shahidai musamman na Uhudu, ko ba yi musu sallar jana'iza ba ma, da wani zai wadatu ga barin addu'a, da sai mu ce shahidan Uhudu mawadata ne, ba ma sai an musu sallar jana'iza ba. Amma kaga hatta bayan shekara 8 sai na Rasulullahi shi da ya fi kowa sanin Allah yana daɗe musu ƙaunar rahamar Allah akan wacce Allah ya musu, yana roƙon Allah ya ƙara musu wata rahamar, ƙari daɗi akan wacce Allah ya riga ya musu dama. Shi ne ya je sai sake musu wata sabuwar sallar jana'iza.
نعم.
Wannan ai shi ne a kullum nake gaya muku abin mamaki, matsalar da aka yi ta rigima a shekarun baya a ƙasar nan, zancen addu'a kan mamaci, in an yi sallar jana'iza a tsaya a addu'a ko kar a yi addu'a, a ɗau mutum kurin a je a binne shi, ko in an je ma an binne shi a makabarta a yi masa addu'a. To ita wannan ta makabarta har yanzu tana nan, ita ce ma sabuwa. Waɗannan 'yan bid'ar suna taya mutane haushi, in dai suna da ta cewa a wajen jana'iza aka je ana binne mamaci sai su sallami mutane, ba sa son a sake wata sabuwar addu'a. Wannan jahilci ne. Wai ai me za a yi masa, ba addu'a za a yi ba ne kuma? To ita sallar jana'iza mece ce, ba addu'a ba ce? To akwai wanda ya ce muku addu'a tana yawa? In ban da jahilci da rashin sanin Allah, yaushe addu'a ta taɓa yin yawa? An yi sallar jana'iza, eh, addu'a aka yi wa mutum. To bayan an yi wannan ma a sake wata addu'ar. Ana tafa ma ana ɗauke da gawar, ai ta yi masa addu'ar. An je ana binne shin, ku kuma yin wata. An je an binne shin, a sake yin wata. Rana guda ba taɓa wucewa ba ban yi wa iyayena addu'a ba. Kuma alal aƙalli a kullum ba na sanin sau nawa nake musu addu'ar. Mafi ƙaranci sallolin nan guda 5 bayan da za a yi na gaida Ubangiji tabaraka ta'ala man ƙara roƙa musu rahama ba.
Da cikin sallar da bayan sallar. Bayan nan kuma bayan wacce nake ta haɗe da sallah ko bayan sallah, ban san adadin wacce nake ba a kowace rana. Rana ɗaya ban taɓa fashi ba. In banda wanda bai san Allah ba, ya za a yi kaga cewa wani da kake ji da shi kake ƙauna kaga har wai addu'a ta ishe shi? Subhanallah. Ɗayan biyu, ko ba ka san Allah ba, ko ba ka san shi wanda kake masa ruwar addu'a. Ai in kana son sa kullun addu'ar za ka yi ta yi. Da za a iya ma addu'a, ni da zan iya duk ƙibtawa ido yin ta zan ta yi. Ne ta yi musu. Allah kuma amsa addu'ar su da suke min cewa ni ma Allah ya bani masu yi min.
Amin. Amin.
Alfarma shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Amin. Wa ana shahidun alaikum.
To shine hikima.
Na'am. Wa ana shahidun alaikum.
Shugaba yana cewa ni mai shaidarwa ne gare ku a gaban Allah.
Na'am.
Shine kamar da na ja wannan aya, Ubangiji na faɗa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To in Allah ya kai mu juma'a mai zuwa, insha Allah za mu yi addu'ar cika shekara 6 ne ko? Shekara 6 da wafatin mahaifiyarmu. Kuma za mu yi wannan addu'o'i da muka saba muna yi haɗe da ita yar tamu sai da Hajar, ita ma irin wannan watan Allah ya karɓe ta. Za kuma sake haɗuwa da Amirul Jeshi da kuma al'imamu Shahidu. Kuma har wa yau ita wannan juma'ar mai zuwa insha Allah juma'a ce wacce ta haɗar da abu guda biyu, da wannan na alhini na tunowa da zagayowar lokacin da Allah ya kira magabatan da kuma yi musu addu'a, da kuma wani babban abin farin ciki da Allah ya aukar da shi gare ni a yau ɗin nan, ko na ce a jiya. A jiya. Da tun daga yanzu ina miƙa goron gayya wanda duk yake da iko ranar juma'ar nan ban ɗauke wa kowa ba, a zo muna da wannan gagarumar addu'a kuma muna da gagarumin biki. An turo min da ijaza yin Allah kurum, ba da sani na ba, ba da yi na ba. Wani babban ƙudubi, wani babban shehun Ƙadiriya na ƙasar Sham ya aiko min da ijaza ta jagorantar ɗariƙar Ƙadiriya Barfkaniya. Daga insha Allahu ranar juma'a mai zuwa zan fito kuma da ijazar da aka kawo min ta hallafarwa a ɗariƙar Ƙadiriya Barfkaniya. Shi kuma ya roƙi yana nema da gare ni in rubuta masa ijaza kuma a ɗariƙar Ƙadiriya Nasiriya. Yanzu da na koma shi kuma zan aike masa da ijazar Ƙadiriya Nasiriya insha Allah. Amin, amin, amin. Amin, amin.
Wa inni wallahi la anzuru ila hawdil ana.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina rantse muku da Allah, kun ganni anan a gabanku, amma a yanzu ɗinnan ina kallon tafki na. Alkausaran nan da Allah ya ce ya bani ita, gata ina ganinta.
Wa inni qad utitu mafatiha za'in al-ardi.
To wannan hadisi yana daga hadisan da wasu daga magabata a fagen karafkiya da ake yi, malaman tauhidi sun yi gida biyu. Wai shin a halin a yanzu tun muna raye a duniya, aljanna da Allah ya alkawarta mana da wuta da Allah ya narko ga kafirai, Allah ya halicci aljannan a yanzu akwai ta? Ita wutar an halicce ta yanzu akwai ta? Ko ko sai an je lahira, sai an tashi alkiyama a sannan Allah zai halicci aljannar, zai halicci wutar? Wannan tana daga masailu na ilimin tauhidi wanda malamai suka yi karafkiya a kai. Malamanmu na ahli sunna suka kafe akan cewa ai a yanzu zancen da ake aljannar tana nan, wutar ma tana nan. Mutazilawa kuma suka ce a atbal, a yanzu babu aljanna babu wuta. In an halicci aljanna da wuta yanzu me amfanin halittarsu?
Tunda ba shigar su za a yi ba sai an tashi alƙiyama. Allah zai halicci aljanna da wuta ne in alƙiyama ta zo. A san da Allah ya tashi alƙiyama, a sannan da kun faye kun, a muddar da bata kai ƙiftawar ido ba, Allah zai halicci da aljannar da wutar lokacin da masu shiga su za su je su shiga. Mu kuma malaman suka bai atibir suka ce a ai suna nan yanzu suna jiran mu. Aljanna tana jiran mu, wuta kuma tana jiran yanata yanata. To wannan yana daga hadisan da malamanmu suke bayar da amsa da su, cewa sayyidina Rasulullahi yana cewa ina gaban kuɗin nan amma ina ganin tafki da ina ganin tafki na. To ba sage mana gwiwa zan yi ba, amma babu talazumi. Wannan hujjar da muke ba mu'tazilawa ba ta da ƙwari. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana tsaye a cikin sahabbai amma yana ganin tafkinsa. Wannan bai nuna cewa a sannan akwai tafkin ba. Ai mun wuce a baya inda ya ce an nuna masa al'ummarsa daga farkonta har ƙarshenta. To a zamanin ma'aikin Allah gaba ɗayan al'ummar tasa an gama halittarta, amma kuma ya ganta daga na farkonta har na ƙarshenta. To shi na ƙarshen nata ma akwai shi a sannan, amma kuma ya gan shi ai. Ya ga halitta, ya ga kaunu daga farkon halitta har zuwa ƙarshen kaunu an nuna masa. To ai a san da aka nuna masa akwai abubuwan da ba a halicce su ba a sannan. Sannan a hadisin Isra'i da Miraji za mu ji irin labarai da Sayyidina Rasulullah ya dinga bayarwa. Ya ga aljanna, ya ga wuta, ya ga masu nau'in sabo iri kaza ana yi musu azaba iri kaza, masu nau'in zunubi iri kaza ana yi musu azaba iri. To yaushe aka hisabin? Yaushe aka hisabin har waɗannan masu wannan laifukan har aka dankara su a wutan? Wato babu talazumi tsakanin ai masa nuni. Magana ake ta Allah, Ubangiji ko babu abin da ba zai iya ba. Ubangiji zai iya nuna wanda ya so ya nuna abin da zai halitta a nan gaba wanda bai riga ya halicce shi ba. In yana so ya nuna maka zai nuna maka. Kai ba ma ya nuna maka ba, ya kai ka zamanin da bai zo ba, ka rayu a ciki. Yanzu in Allah yana so ya shigar da bawa aljanna ko da bai halicce ta ba a yanzu, in yana so ya yi forwarding ɗinsa zuwa mustaqbali, zamanin da bai zo ba, a kai cikin zamanin, ya rayu a cikin zamanin, Allah yana da wannan ikon. Kamar da yake da ikon ya ribas da kai a zamanin da ya wuce, yanzu in yana so ya ɗau ɗaya daga cikin mu a mayar da kai zamanin Annabi Musa, sai a yi ribas da kai ka koma ka ganka a zamanin Annabi Musa ka rayu. Ko a yi maka mai ɗungurungun ɗin sai a mayar da kai ka rayu a zamanin shugaba. Wannan forwarding ɗin da rewarding ɗin na zamani Allah yana da iko a kansa kuma yana yi. Yana yi. Bare nuni a nuna maka abin da ya gabata ko abin da ya jinkirta, wannan abu ne mafi sauƙi. Wadda ke shi Ubangiji babu mai sauƙi da mafi sauƙi, duk sauƙaƙa ne a wajen Allah. Babu wani wannan mai sauƙi ne wannan mafi sauƙi ne, babu wannan ga Allah. Komai sassauƙa ne ga Allah, ba wani abu da ya fi wani sauƙi a wajen Allah. Saboda babu wani wanda ya fi wuya a wajensa. Wani abu wai shi wuya babu shi a wajen Allah. Amin, amin. Don haka ire-iren waɗannan labarai da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake bayarwa na abin da zai faru a lahira, ba lallai suna nuna mana cewa wannan abin a yanzu ne a wannan zamanin da muke cikinsa ko irin zamanan da suka gabata tun wanda suka gabata akwai wannan abin ba waƙi'an. A'a, zai iya yiwuwa nuni ne, za a iya nuna masa ko abin da bai riga ya zo ba ma wanda zai zo nan gaba. Zai iya yiwuwa ya zama an yi tafiya da shi ne abrar zamani, kamar da ko shekarar ta wuce ce na ɗan ɗana muku wannan da irin abin da malaman kimiyya na yanzu daga irin surkullen da suke ƙwaƙwalwarsu take nema ta bindiga a kai mamare-mamaren ya za a yi a dinga yin tasarrufi da zamani ne, a yi tafiya ba a cikin sarari da kuma zamani na yanzu ba, a'a, a yi tafiya abrar zamani, a yi ribas a rayu a wani zamani da ya wuce a baya, ko kuma a yi gaba a rayu a wani zamani mai gabato wanda bai riga ya gabato ba.
Mamure.
Amin, amin.
Wa inni
Ba mustahili ba ne, ja'izi ne, ja'izi ne. To tsafin akwai matsafin da zai iya maka wannan ne? Ana ai ya tsallake tsafi, ai babu wani matsafi da zai iya wannan tsafin.
Gane shi.
Babu shi.
Ai da gaske.
Wannan sai dai mu'ujiza ta yi shi, ko in Allah ya nufi cewa zai bincina ɗan adam ɗin daga irin abin da zai bincina masa, ma utitun min ilmi illa qalila, in ya sanya daga abin da ko ba daɗe ko ba jima zai haska wa ɗan adam ɗin ya kai gare shi, zai kai gare shi. In kuma ba a ƙaddara cewa wannan yana daga abin da za a kwance wa ɗan adam ba, duk ƙoƙarin da za su yi, duk maburan da za su yi, za su wahala ne kurin, ba za su cimma nasara. Amma akwai sarƙaƙiya a ciki, akwai rigima, ai rayuwar gaba ɗaya sai ta rikici.
Gaskiya ne.
A lokacin da ɗan adam zai kai ga haddin da zai iya yin ribas ya koma zamanin baya rayu, ko kuwa ya awon gaba ya rayu a shekara 20, 50, 100 da za su zo nan gaba ba su zo ba, ya tafi can ya rayu a rayuwa, ai ya za ta koma kuma kenan rayuwar? A mu ƙyale.
Wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di.
Sai na Rasulullah yake cewa don haka ni ina rantse muku da Allah, ba na fargaba, ba na jiya muku ku shirka da Allah a bayana, amma wannan abin da aka nuna min shi nake jiya muku. An nuna min cewa an danƙa min mabuɗan taskokin arzikin duniya. Wato ba shi a haƙiƙar lamari ba shi ake nufin an ba waɗannan ba, a ba shi shi ya yi mai da shi.
Wane mutum.
Sai na Rasulullahi me ya rasa, me zai da wata taska ta arziki, zinare ko azurfa ko me yayi me da su?
Wane mutum.
Me zai da zinare? Me zai da azurfa? A wanda aka bawa ana nufin saboda arzikinsa, mu al'ummarsa an ba mu taskokin arzikin duniya. Shine aka yi ishara, aka yi ramzi, aka ɗauko mabuɗi wanda yake ramzi zuwa ga wato mabuɗin taskokin arzikin duniya aka danƙa masa. To ya ce wannan arzikin da za a bulbulo al'ummarsa, sai na Rasulullah ya ce shi yake jiya mana tsoro, kar ya halakar da al'ummarsa, mu zo mu dinga kwaɗayin arzikin. Sadaqar Rasulullah, nan ma ma'aikin Allah ya gaskata. Da haka abin da 'yan bid'a suke ta ɓaɓatu, suke ta kumbura kumatu, jijiyoyin wuyansu suna ta tashi, suna ta balo ƙoƙo, inda duk suka tsuguna ba su da wata magana, shirka, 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 shirka. Maza Allah ya ƙaryata su tuni. Ma'aikin Allah da rantsuwa ya ce, wa inni wallahi ma akhafu alaikum an tushriku ba'di.
an tushriku
Sai da ya rantse da Allah ya ce wallahi ba ni da wani ɗar, ba na je muku tsoron al'ummata, dandazon al'ummata za ta shirka a bayana.
Walakin
Ba ana nufin ɗaiɗawa tsilla-tsilla ba za a samu mushriki a cikin al'umma ba, a'a, ba zai zama kunzumin al'ummar ta zama mushrika ba. Su ko yanzu abin da suke cewa gaba ɗayan al'ummar mushrika ce, sai ‘'yan su ‘yan tsurut a cikin ummatu Muhammadin su kaɗai su ne muwahhidai, amma kowa mushriki ne cikin al'ummar. Shi ko sayyidina Rasulullah yana cewa a da rantsuwa, sai da ya rantsi da Allah ya ce kunzumin al'ummarsa ba za ta yi shirka ba. Ga abin da ya je mana tsoron kuma shine su kansu ma shirkar da suke ta yaba mana, wannan abin da ya je mana tsoron shi ya halakar da su. Duniya, kwaɗayin duniya, kwaɗayin abin duniya, kwaɗayin arzikin duniya, da abin da aka saye su kenan aka ce su yi mana fentin shirka suke ta yi mana shi babu dare babu rana. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير راهمي وصلي على المختار